اللهم صل على محمد وسلم عليه بلا عدد. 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 اللهم صل على محمد وسلم عليه بلا.
Sa'id al-Busiri rahimahullah ya ci gaba da faɗa a baitinsa na 10 cikin Hamziya. Nasabun tasibul ula bi hulahu qalladatha nujumaha al-jawza'u. Ya rabbi thumma sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Mukan karanta takhmisin Sheikh Abdul Baqi ibn Sulaiman al-Umari ga kowane baiti da ambatansa ya zo. Ga yadda Sheikh Abdul Baqi ya yi takhmisin wannan baiti, yana cewa: kullu sadrin minhum bina har ulahu iqdu majdin fil jidi ma ahlahu حسب فاخر علينا تلاه نسب يحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. رحمة وشفاء. فإنس نسبه متعلق بقوله في البيت المتقدم آباؤه. Farkon baitin wato nasabu yana ta'allake da baitin da ya gabata shekarar da ta wuce, faɗin aba'uhu kurama'u. To shi nasabun yana rataye a jikin wannan kalmar aba'u kurama'u. Taƙadirinsa wato nasabun banahu aba'un kurama'u. Aba'un kurama'un da muka faɗa bara, to su suka gina nasabu, nasaba wadda tahsibul ula, to shi kenan sai a kora. Da haka yana shi wancan aba'un kurama'u raki ne da yake ɗauke da nasabu. To faɗinsa a nasabun yuradifuhu, ita kalmar nasabu ɗin tana da muradifi an-nisbatu. Ma'anar an-nisbatu ko an-nasabu al-aslu min qibalil abi, tushe ta fuskar uba. An riƙe shi aka ɓangaren tushe ta fuskar uba shi ake cewa an-nasabu, tushen mutum ta fuskar uba. Ba sai sun yi amfani da lasifika ba masu magana ɗin can, a gaya musu kawai su yi da baki cikin masallaci, sa wani abu ya tallafe shi mun haka. Da haka jama'a, ita kalmar nasabu ma'anarta tushe ta fuskar uba. Akwai muradifinta nisbatu, shi ma yana zuwa da ma'anar nasabu a matsayin muradifi, duk da yana da wasu ma'anonin daban. Akwai kuma nusbatu da rufu'a. Idan aka yi rufu'a aka ƙara ta'utanis, To yakan koma zuwa ga ma'anar al'asalu min qibalil ummi. An aka ce an-nusbatu, tushen mutum ta fuskar uwa shine nusbatu, ta fuskar uba nasabu ko nisbatu min qibalil ummi. Sannan idan aka sami ɗaukakar nasaba ta fuskar uba, a larabci ana ce mata aruma, shine ma sharufa min al-asli min jihatil abi. Ɗaukaka da aka same ta ta fuskar nasabar uwa ana ce mata jursuma. Amma ita kalmar nasabu alƙarabatu min ad-darafaini, wan nasibu man sharufa nasabuhu. In aka ce an nasibu, ishtiqaqi ne daga nasabu, man sharufa nasabuhu shine nasibu, mai madaukakin, mai ɗaukakan nasaba a cikin iyaye da kakanni shi ake cewa annasibu, man sharufa nasabuhu. Annasabu kuma al'alimu bin nasab, masanin ilimin nasaba shine nasabu. Idan aka ƙara alha'u wanda ake cewa takuri, idan zida fihi alha'u nasabatu, to yana zama mubalaga, ba yana nufin ta'anisi ba ne, bai nufin ta'anisi a ce masaniyar, a ce nasabatu, a zai zama mubalaga ce ta masanin nasaba. To kenan meye masaniyar nasaba ita kuma ya sunanta? Tunda dai yanzu da nasabu da nasabatu din namiji ne, to ya in za kuma faɗin mace da ta san nasaba ya za a ce? Nasibatu. To mai tushe kenan ko mai ɗaukaka a nasaba, nasibatu kenan. To jama'a, da nasabu da nasabatu suna shiga cikin mace da namiji. Imra'atun nasabu, masaniya ilimin nasaba kace mata nasabu, ba sai kai ta anisi ba. In kai ta anisi ma bai nufin mace, yana nufin mubalaga ne kawai. Da namijin da macen duk ɗaya ne. In kana son mubalaga a mace ka ce nasabatu, in kana son kuma suna adi nasabu, namiji da mace. Jam'in na farko shine nasabuna, nasabu. Jam'in na biyu shine nasabatu, annasabatu jam'insa nasabatu. Amma idan aka ƙara ya zama naisabu, to kuma ya tashi gaba ɗaya daga maddar ya koma wata. Naisabu shine lawali, ‘yar hanya da take cikin ciyayi, ƙaramar hanya da barauniyar hanya a cikin ciyayi, lawali shine naisabu. A ɗariƙu bainal hasha'ishi ne, daga nan ne sun miya ɗariƙan namli annaisabatu. Annaisabatu shine lawalin tururuwa, irin hanyar ke bin nan yayi tar kamar an karce shi, ka gan shi ‘yan hanya siririya a cikin ciyayi, da wannan ‘yan ƙafafuwan suka yi suna bi suna bi har suka nome shi ya zama haka. To wannan ‘yan siririyar hanyar a cikin ciyayi da za a ganta tar ta tururuwa ita ce naisaba. Kuma har yau naisaba ɗin ana cewa da magulmaci naisaba. Allah ka kare mu. Kamar da na faɗa a gurguje, bari mu tafi tasibul ula. Tasibul ula da Sheikh Busiri ya faɗa, ma'anarsa tulahizu sharafan arumati wal jirsumati muta'alliqan bi hulahu. Tahsibu, kalmar tahsibu fassarar ta ta haƙiƙa tana buƙatar sai an yanyani. Mafi yawan masu sharhi sun fassara ta da tazunnu, daidai da yadda shine mafi yawan isti'malin kalmar hasiba ya sabu. Ko alƙur'ani ta fi zuwa ta zo da wannan ma'anar mafi yawa.
Ya sabu anna malahu. To amma a nan da 'yan matsala muka fassara ta da hasabu da ma'anar zannu, kamar da bayani zai zo yanzu insha Allah. Wa hadha ansabu aqrab illa mawdu'i alladhi tatanawaluhu al-abyatu min bidayati qawlihi lam tazal. Sai mu ɗauki kalmar tasabu ko tahsibu tulahizu sharafal aruma wal jursuma, domin ita kalmar hasabu jama'a ma'anoni ne da ita mabambanta, tana da ma'anoni mabambanta, amma istimalinta mafi yawa alhasabu azzannu. To in muka fasara ta azzannu zai zama akwai rakaka a yabo ko rashin mubalaga a yabo. In muka fassara tasabu da tazunnu ko tahsibu, mafi kyau ɗaukar ta a ma'anar sharaful aruma, domin ana ce masa hasabu, sharaful jursuma ana ce masa hasabu. Wa hadha ansabu aqrabu illa mawdu'i alladhi tatanawalu al-abyatu min bidayati qawli. In muka ɗauki tahsabul ula, duk da dai na san ku kun fi sanin baitin tahsibul ula, to ita kalmar hasiba akan ce ya hasabu, akan ce ya hasibu. Ko da ko a alƙur'anin akwai ƙira'ar ya hasibu anna malahu, akwai ya hasabu anna malahu akhladahu. To in mun ɗauki hasabu a nan da ma'anar sharaful arumati wal jursuma shine hasabu, to zai dace da baiti na 6 da na 9 da na 10. Zai maga cewa Shehu Busiri yana ta'allaka baitin da baitika uku da suka wuce, baiti na 6, baiti na 9 da na 10. Shine lam tazal fi dama'il kauni tuktaru lakal ummatu la aba'u. Kun ga ai wannan baitin yana magana ne kan me? Kan iyayen manzo Allah. To in mun ɗau tahsibul ula, hasabu mai ma'anar sharaful arumati wal jursuma, ɗaukaka ta ɓangaren uwa, aruma, jursuma ɗaukaka ta ɓangaren uwa. Muka fassara tahsibul ula ma'ana tulahizu sharafal arumati wal jursumati muta'alliqan bi hulahu, ya koma me kenan? Ya koma muta'alliki da lam tazal fi dhama'iril kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u. Dan al ummahatul muhtara, al ummahatul muhtara shine jursuma, al aba'ul muhtaruna shine aruma. Kuma na daga ma'anar hasabu sharaful aruma wal jursuma. In muka ɗauke shi a wannan, kuna fahimta? In mun ɗauke shi ma'anar tasabu, kun ga ya koma lam tazal fi dama'il kauni, haka ne? In mun ɗauke shi tasabu a matsayin al'arumatu wal jusuma, zai koma wa badalil wujudi min kami karimun min karimin aba'uhu. Kun ga aruma da jusuma mai ma'anar hasabu. Zai kuma ta'alluki da baiti na 10 na sabon tasibul ula bihulahu qalladata, shine wa badalil wujudi minka karimun min karimin aba'u kurama. In mun ɗauki hasabu a ma'anar sharaful aruma wal jursuma, yayin da mabiyan masu sharhin hamziya sun fassara tasibul ula ta zunnu, to zaka duba zaka bai da alaka da baitukan da suka wuce, kuma an tafi da raunakin baitin, saboda me? Ya zama ma da zato kenan ake yabon. To me abin yabo a cikin zato? Tasibul ula, kana zatan al'ula ɗaukaka bihu lahu tarara ta yi da kwalliyarsa, to zato ne, ta yi ba gaske ba ne. Amma sai da kace tahsibul ula tulahizu sharafal arumati wal jursuma muta'alliqan bihu lahu khalas, shine mafi kyau. Wannan ta fuska ta ɗaya kenan. Za mu iya masa wata fassarar Ta wata fuskar har yau a luganci shine mu ɗauki alhasabu mai ma'anar alfa'alu salihu. Alhasabu jama'a a lugar larabci yana zuwa da ma'anar alfa'alu salihu. Me alfa'alu salihu? Shine duk abin da ya danganci ɗabi'un girma, makarimul akhlaqi, a bisa majami'u nasu ba da tafsili ba, suna shiga ƙarƙashin alfa'alu salihu. Shi kuma dukkan alfa'alu salihu sunan alhasabu ya haɗe shi. To idan muka ɗauki hasabu a nan, ta hasibul ula daga hasabu ne mai ma'anar alfa'alu salihu, wadda me ma'anar alhasibu shine almuttasifu bi mahamidil akhlaqi. Na faɗa muku wanda ya sami ɗaukaka ta cikar nasabarsa shine me? Alhasibu. Alhasibu to zai zama kenan baitin ya koma ya yi alaƙa da baiti na ɗaya da na biyu da na uku. Na ɗaya da na biyu da na uku. Me na ɗaya ce? Kaifa tarqa ruqiyaka lambiya'u ya sama an maɗawala ta sama'u. Nan ana magana annabi ne kai tsaye. Kun ga mun ɗauki tahsibu ay tulahizu sharafal fa'al salih muta'alliqan bi hulahu. An kuma annabin ake mana kai tsaye ba iyaye ba. Haka ne? To kun ga ya koma kan baiti na ɗaya da na biyu da na uku ya ta'alluki da su. In mun so kuma sai mu haɗe duka, mu ce nan tahsibun nan yana da jawo waɗancan baituka na alaƙanta su da na shida da na tara da na goma, magana iyaye, domin hasabu na da ma'anar iyaye. Sannan alfa'alu salihu da na ɗaya da na biyu da na uku. Wa man kana za nasabin karimin wa lam yakun lahu hasabun kana na'ibal muzammama. Wannan suna magana kan me? Annasibu. Annasibu wanda shine ishtiqaqi ne daga nasabu, wanda gaya muku shine wanda ya sami ɗaukaka ta dangana ta ɓangaren nasabarsa, yana da iyaye manya da ya ɗaukaka da su. To sai Sa'alabu ya ce waya zuhu bi af'alin walam yartasim biha, yana alfahari da ayyuka wanda bai sifantu da su ba. Wa rubba nasibil asli gairu hasibi, wa rubba nasibil asli gairu hasibi, da yawa mutumin da yake nasibil asali mai girman nasabar tushe, nasabarsa babba ce, amma kuma gairu hasibi. Alhasibu shine wanda ya sifantu da ɗabi'un girma a kankin kansa daga hasabu. Nasibu wanda ya ɗaukaka da nasabar iyayensa, shine sa'alab ya ce rubba nasibin gairu hasibin, da yawa wanda ya ɗaukaka da nasaba bai ɗaukaka da aiki ba. An fahimci wannan. Ala za kuna mana tasibul ula tulahizu kamal al akhlaq al muttasifi al kamal al akhlaqi muta'alliqan bi hulahu. Ma'ana ta fito? In mun ɗauke shi alhasabu mai ma'anar alfa'alu salihu, shikenan sai fassarar ta zama nasabun tahsibul ula ay tulahizul kamal al akhlaqi muta'alliqan bi hulahu. Nasaba ce wadda tahsibu kana ganin cikar ɗabi'un girma na ɗan dangin, ya girmama nasabar, irin girmama wadda za ka ɗauki al'ula muta'alliqan bi hulahu, rataya ta aka yi a jikinsa don a yi mata kwalliya, ba shi aka rataya a jikinta don ya ɗaukaka ba, ita aka rataya a jikinsa ta zama ɗaukaka. Shi ne wani masanin annabi ke faɗa, adallahu lil aliya'i an tatajassada wa qala laha kuni fakanat muhammada. Ubangiji ya nufi da ɗaukaka ta zama jiki, tana ma'ana sai so ta zama mai jiki, ya ce ya ke ɗaukaka zama jiki, sai ta zama Muhammadu. Da haka shi haƙiƙarsa jiki ne, amma ɗaukaka ce ta zama jiki. Sai wasu suka ce a ka tawaye annabi, Ita ɗaukakar aka so ta ɗaukaka sai aka rataya ta da shi, shi ya ɗaukaka ta. To kun ga baiti ya ta'alluki da kaifa tarqa, in mun ɗauke shi tasimi ma'ana alfa'alu salihu, ya ta'alluki da lam yusawu ka fi ulaka wa qad hala sanan minka duna masanau, ya ta'alluki da inna ma masalu sifatika lin-nasi kama masalan nujum al-ma'a. Sai faɗin sa al-ula tahsibul ula, ita ula ba sai mun bayani kanta ba domin taqaddama bayanuha ma taqaddama ma ta'allaqu bil kalimati fil baiti sani. A baiti na biyu shekara yau kimanin nawa kenan, 8, mun wuce bayanin ula. Na yi bayanin ula a koma shekara 8 baya, dan shekara 9 ma zai zama. Wa qawluhu bi hulahu, faɗin su tasibul ula bi hulahu, ishtuhir al asnati bid dammi, mabiya yawan masu karanta hamziya da rufa suke karanta shi, shine bi hulahu, da haka ake karanta hamziya. Sai dai ƙudurubu ya fifita ƙimata kisra, sarkin mayu na luga ƙudurubu yana cewa jam'in hilya hilani, duk da ana cewa hula, amma ya ce wannan shazzi ne, afsahu hila ba hula ba. Daga idan da za a karanta baiti kira karantawa mafi fasaha, ya za a ce bi hilahu, haka kamata a dinga karanta baitin. Nasabun tasibul hila bi ulahu qalladatha nujum hal jawza, shine afsahu. Menene hilahu ko hulahu? Jam'u haliyin. Alhaliyu yuradifuhu alhilyatu wal haliyatu wa yujma'u ala hilan wa hulan wa huliyin. Yana da jam'i wato mutaradifatu. In ka ce alhila mufradi ne na alhaliyu, mufradi ne na alhilyatu, mufradi ne na alhaliyatu. Ana cewa alhaliyatu, ana cewa alhilyatu, amma ba ka cewa alhuliyatu, duk da a jam'i suna masa rufu'a kamar da yake a nan, amma afsahu a ce dai hila ɗin. Menene hila ko hilya ko haliyu ko haliya? Huwa kullu ma yuttakhadhu litazayyun, duk wani abu da ake yin kwalliya da shi haliyu ne ko hilyatu ne ko haliyatu ne, duk za ka yi kiransa da wannan. Duk wani abu, amma ya fi shahara da zinare dai aka fi kira da sunan hilya, amma duk wani abun ado hilya ne. Kullu ma yuttakhadhu lizina. Ya zo alqur'ani, Ubangiji ya isti'malin kalmar alhilyatu a mabambantan ma'anoni na kwalliya. Misali aya ta 31, yuhallawna cikin suratul Kafi, Bismillahir rahmanir rahim, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraq. Kun ga kenan zahabu yuhallawna ne, hilyatu ne, sannan sundusu hilyatu ne, istabraqu hilyatu ne. Kenan dukkan jam'in nau'in ma yutazayyanu bihi hilya ne, daidai da ta'abirin alqur'ani, muttaqina fi ala laraki ni'ma thawab wa hasunat murtafaqa. A hajji ta 23, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a. Kun ga shi ma lu'lu'u kenan hilyatu ne, wa libasuhum fiha harir, harir shi ma hilyatu ne. Kenan kullama yuttakhadhu litazayyuni yusamma hilyatan listimali ta'ala kalimata yuhallawna, yuhallawna wa min al-hilya. Sai faɗin shi wa Busiri, qalladatha ay allaqat alaiha, ta rataya mata. Wace ce ta ratayawa? Aka ratayawa. Nan sun samu iskaliya. Yuqalu qallada sayfahu za allaka ala unuqihi. Qallada ya rataya. Mafiya yawan istimalin kalmar qilada ko taqlid, qallada a ratayen wuya ne, sai abin da aka rataya shi a wuya. A mafi yawan istimali ana istimalin sa majazan Ba abin da aka rata. Don haka ta sarka ake ce mata ne ƙilada, saboda a wuya ake rataya ta. Shine mafi yawan istimalin Laraba ga kalmar ƙallada. To faɗin ƙallada ta jama'a, kad ashkala ala babu shurahi, malaman da suka yi sharhin Hamziya sun yi kaiwa da komowa wajen yadda za su sharhanci ƙalladata. Mushkilar da suke fuskanta shine kaifa annasa nazimu maf'ula qalladat, me yasa ya annasa, ya tanisantar da qalladat? Faqala, wato ko maf'ulin ba fa'ilin ba, maf'ulin shine ha'u din, sai ce qalladat ha. Me yasa bai ce qalladatu ba tare da awan zai iya faɗar haka? To sun ta kai kawo wajen su nemo masa mafita a lugar Larabci. Me yasa Sheikh Busiri ya ce qalladat ha maimakon ya ce qalladatuhu? Me yasa suke wannan tasa'uli? Liyunasiba damiru muta'allaqahu wa huwa an-nasab, domin muta'allaqin lamirin hakurin nan shine an-nasabu. Nasabun tasibul ula bi ulahu qalladat ha. Qalladat damiri ne da yake komawa kan fa'ilin nan da ya zo a ƙarshen baiti, shine jauza'u. To ina maf'ulin qalladat? Shine nasabu. To dan me ya ce ha maimakon ya ce hu? Tunda shi nasabu muzakkar namiji ne. Me yasa bai ce qalladatuhu nujuma hal jawza'u ba? Jama'a sun ta maganganu akai, amma a bisa takaitawa ni barin faɗi na ra'ayi in ƙyale na, saboda in ba dan gudun lokaci da yake ja, to yau shekara 10 baiti 10 ko an tafi 10 shekara 9 kenan ko baiti 10. To in aka ce aka za a tafi, yaushe za mu sauke Hamziya? Shi ne na ƙyale ra'ayyukansu na ƙalladata. E, gani abin da nake gani, wallahu alamu wa as'aluhu tawfiqa. Faɗin sa ƙalladata jama'a, a iya zato na ko hasashe na, annasahu litalmihi ila mutaradifatil kalima. Ya ce ƙalladatu, ƙalladata, bai ce ƙalladatu ba dan faɗinsa a fiqhul lugha. Sabanin su uzuri suke nema mai, ni ko jinjina ne mai, ni balagarsa da dukkansa a fiqhul lugha na gani. Ga dalili, wato yadda abin yake, an-nisbatu, kalmar ita nasabun da yake, in ba manta ba na faɗa mana, tana da mutaradifat. Daga mutaradifatu akwai ne, mutaradifatu nata akwai nisbatu, mutaradif ne na nasabu. Akwai nusbatu, mutaradif ne na nasabu. Illa nusbatu tana zuwa da ma'anar nasaba ɓangaren uwa, amma da nasabu da nisbatu suna nufin ɓangaren uba ne kawai. Da nisbatu da nasabu sun keɓanta da me? Ɓangaren uba kawai. In kana nufin nasabar ɓangaren uwa sai kai rufu'a, in kana da asirin luga. Sanda za ka yi magana kan ɓangaren uwa a nasaba sai ka ce nusba. Na in ka ce nisba, wanda suka san Larabci za su ce wannan bai san me ke ba. Ko ka ce nasabu, idan kana nufin ɓangaren uwa sai ka ce me? Nusbatu, nusbatu. To Shehu Busiri sai ce kalladata wa nusbatu siyama wannan sabu khasun bil aruma. In ya ce kalladatuhu yadda suka ce, to annasabu khasun bil aruma, ɗaukakar nasaba idan aka tazkirin sunan ya zama nasabu, tana keɓantuwa da aruma kaɗai. Mun karanta wannan yanzu nan. Menene aruma? Ai ɗaukakar darajar uba.
Aruma kenan. Kun ga in ya ce qalladatu ya koma da nasabu yake zance, nasabar uba kaɗai kenan aruma yake zance. To ina kuma ɓangaren mahaifiya ta manzala, ita bata shiga cikin wannan ɗaukakan nasabar ba? To shi ne ke son ya shigo da ita, da ya faɗi nasabun ya faɗi ɓangaren uba. A can wajen komawar lamiri sai juya gun uwa kuma sai ce ƙallada ta, dan ya taɓo ɓangare biyu duka, nasabun ɓangaren uba, ƙalladata nusbatu, ya juyar da lamirin taƙalidin jauza zuwa ga nusbatu ba ga nasabu ba, dan ya haɗe wa annabi ɓangaren uwa da uba gaba ɗaya. To ni abin da na fuskanta kenan zarangwanar da Sheikh Muhammad al-Busiri yayi, su kuma suka tafi gun ɓangaren nahawu, dan me ya ce ha bayan zai cewa hu kuma nasabu ya ce? Na'am, sanin ne yasa yi haka. Annasar damira ilaihi liya ummal baitu jami'a tarafayin nasabul abi wa nusbatil ummi. Yana son baitin ya gami ɓangaren nasabu da nusbatu, sai ce nasabu a farko, ya ce kalladata gun i'adatu damir, wa fi dalilu ala ma yatamatta'u bihi an-nazimu min at-tawassu'i fi ma'rifati asrar al-lugha wa fiqhiha. Wannan in ya nuna wani abu, yana nuna mana Sheikh Muhammad al-Busiri yana da fa'i a ilimin lugha, mutafannini ne a fiqh na lugar larabci. Sai mu tafi faɗin sa nujumaha. Nujumaha maf'uli ne na biyu, fa'ilinsa aljawza'u. Nujumaha, kalmar nujumu jam'un, jam'i ne, mufradinsa najmu ko najmatu. Kalmar najmu jama'a ko najmatu suna da tashaqqubatu gurin ma'ana. Inda ba dan uzurin lokaci ba, ya kamata a nan mu yi zance kan fiqihun da yake ƙarƙashin sunan annajmu, ma'anonin kalmar najmu, ishtiqaqatin najmu, sannan shi kansa najmu din, tunda har yi misali da shi. Me yasa ake misali da najmu? Allah na cewa wan najmi, me yasa? Me yasa? To kun ga wannan wani karatu ne. Ina na a'a, ai idan muka buɗe wannan to ganin kan nan naka baki kirin, in Allah ya aran numfashi zan mai ma da shi fari fat. Ka zo nan da kwagiri yana da mu aka fara din da ba da mu aka fara. Ka dinga zuwa nan da kwagiri ba a gama ba, ko rabi ba a yi ba. Mu dai ja mu tafi kawai, Allah ya ara mana numfashi mu sauƙi. Yawwa, an zo a rubutu wannan a saki alƙalami ya abin da ya ga dama. Minha, daga ciki akwai annabatu. To mu dai tafi zuwa ga inda shi ya nufa. Faɗin Allah cikin suratul Rahman ta shida, wan najmu wan najmi idza wan najmu wash-shajaru yasjudan, cikin Rahman kenan. An-najmu nan mai ma'anar ash-shihabu ne, al-kawkabu, kamar faɗin Allah cikin aya ta 2 zuwa ta 3, ko kuwa aya ta farko cikin suratul Najmi, wan najmi idza hawi, aya ta 2 zuwa ta 3 cikin suratul Tariq, wa ma adraka madariqin najmu saqib huwa al-maqsud huna. To shi yasa na takaita kan iya ayoyin da suke magana kan najmu mai ma'anar tauraro, domin shi Busiri a nan yana nufin tauraro ne. To tauraron kuma sai iktisasi a cikin taurarin ya ware wani burji daga cikin abraju na taurari, shine faɗin sa aljawza'u. Allah da ta nujumaha kenan, ba duk taurari yake magana ba, yana maganan nujumul jawza'i ne. To shi ma nan karatu ne, duk da dai ba malamin taurari ba ne ni, amma dai ina da fikihun taurari, sai da ni ba malamin taurari ba ne, ba gobe da nisa ba ne ni, ba na taba ƙasa ta yi mun tsego ne. To amma dai a lugance ba dan saboda rashin lokaci ba da sai mu wani tsokaci a kai. Ya jama'a, wa huwa al-maqsuduna, lakin Lakin idafatan nujumi ila burjil jawza'i yaj'al maqsuda minha darari saɓa. Shehu Busiri anan yana son ce ma ba da duk taurari yake magana ba, da ƙwaya bakwai yake magana, wanda ake ce musu addarari as-sab'atu mujiran sima, addarari al-mujiran sima. Akwai masana ilimin taurari, suna tsokane su. Wal jawza'u tusamma ka'asaban, a gun malaman taurari suna ce mata ka'asabu, gun malaman luga suna ce mata jawza'u. Wata jima'u dara ta tajamma'u darari haula, bakwai guda shida suke kewaye ta. Ga wanda ya san ilimin taurari zai iya nuna maka waɗannan darari guda uku da suke sa jawza'u tsakiya, wani lokaci su baka, wani lokaci su yi ƙubba. Da aka suka karɓi su ba na ce musu ƙubbatul jauza'i litawassiduha ma haula ala shakalil qausi. Wala zai kunu ma'anar baiti. To kenan abinda Shehu Busiri yake nufi da nasabun banahu aba'un kurama'un tahsibu ay taral majda wash-sharafa muta'alliqani tara tahsibu tara kamalal akhlaqi wal mahamidi muta'alliqan bi jami'i anwa'il ula bihulahu. Shine yadda zaka fassara baitin, sai ma'anar ta fito maka gwari-gwari. Kalladata ay allaqat alaiha aljawza'u ay alkawkabul ka'asabu nujuma haddarari mujaran sima. Shikenan, karatu uku ne nan, da luga da fikihu da ilimin taurari. Sai mu tafi.